وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna Suratu Sajada, aya ta 18, inda Allah ice, "Afaman kana mu'minan." Shin wanda ke da imani, ya gaskata Allah, ya gaskata manzon Allah, ya gaskata mala'iku, ya gaskata littafi, ya gaskata alƙiyama, ya gaskata ƙaddara, ya yi daidai kaman kana fasika, kaman fasiki bauɗaɗɗe daga hanyar Allah, mai taurin kai, fanɗararre? Kai, baya yiwuwa. La yastawun. Duniya su da lahira ba sa daidai. Ko hulɗan duniya za ka yi, wannan mai wa'annan ne, wancan mai wancan ne, ba su zama daidai da hulɗa, jin daɗin hulɗa da su ta duniya. Ballantana kuma a ce a wurin Allah. Amma alladhina amanu wa amilus salihati. Amma kaga wa'ancan na farko ya yi imani, sun yi imani cikakke. Kaga amanu ɗin ba a kawo inda ake imani da su ba, an ce suka yi imani da Allah saboda abun da yawa. Alladhina amanu, kaga aka cire saboda abun ya haɗe dukkan abun da ake imani da shi. Sun gaskata duk abin da Allah yake nema a gaskata. Daga nan wa amilu salihati, suka ci gaba da aiki nagari. Shi ma wajen aiki nagari ba ana to har da siffan aiki, kaifiya da kammiya. Aiki nagari shine aikin da kai shi don neman yadda Allah. Komai cin abinci wannan, kana iya cin abinci don neman Allah yadda da kai. Ai ka kasa hu. Da akwai waɗanda suke ‘yan al'ada, ‘yan gargajiya, sai ni ba na sahur, in na yi sahur ciki na sai ya ɓaci, sai kai kan shaiɗan ne. Maƙiyin Allah irinka, maƙiyin manzo, sai dai ba za a fassara ka da wannan ba, saboda baka sani ba.
Sai an faɗakar da kai. Yasa fassara mutum da iltizami yanzu na ka shiga haɗari. Ka jefa shi ba inda yake ba. Amma in banda ba don haka sai ka ce kai maƙiyin Allah ne. Allah na son sahur, manzon Allah na son sahur, manzon Allah na ce ai kaza, in ka ci irin wannan abincin Allah na son irin sa, ka ce kai baka so, hatta in kai ma ciwo kake. Kuma shaidanin sa ya kala masa, in ka bibiya lalacin sa ya kala masa, so yake shari bacci da asubahi. Sai ya tashi 12 yin narki abinci kwance shi. Don haka nan ko kaka aka yi gashi. To kullum abin da Allah ke so ai shi ne. Abinci wannan kana iya yin sahur da neman yarda Allah. Allah ya ce ni da misalin ga kaddarawa ba ni ne ba na. Ina iya kwana biyu ban ci abinci ba, na cije na haƙura. To amma tun da Allah ya ce a ci abinci ba ka burge ba. Ina son sahur, sai ka tashi kai sahur ɗin nan. Kai sahur ɗin saboda Allah. Ƙarshe sai ka ga ke da Allah ya gafarta maka saboda wannan sahur ɗin. Ba nan zan je ba, inda zan je aiki da mai amalus salihu shine aikin da aka yi shi saboda Allah. Daga wanda ya ɗauko abincinsa, ɗan kunu-kununsa ko ɗan tutuwansa ko ɗan wani abunsa da ita nada huɗu ta yi ko dab da huɗu ko bayan huɗu, ka ɗauko abincin nan ka ci da niyyar za ka yi azumi. Wannan cin abincin ibada ce. Shine in ka nemo matsayinsa da Allah zai baka imma sunna wa imma mustahabi. Tunda ba wajibi ne ba a ce idan ba ka yi sahur ba baka da azumi, ba inda aka faɗi wannan. Ka ci abinci gashi ainihin saboda Allah yadda da kai. Kaga wannan shine ake ce masa rabin ikhlasi. A'a, ba ikhlasi ba. Salihu. To menene cika ta ɗayan? Ɗayan shi kuma ka yi shi yadda annabi ya nuna a yi. To wannan shine amalun salihu. Duk aiki salihu sai ya haɗa wa'annan. In ku bai haɗa ba, wannan ba amalun. Kila salihu ta wani wuri, ɓantararre ta wani wuri. Shi maganar cin abinci ba sai an faɗi ba, abu ne sananne, amma dai ala sabili tambihi, kaga za ka zo za ka yi sahur. To idan hannunka baka yadda da shi ba ka wanke. Sannan ka zo ka samu abincin nan ka ci da dama. Ya rage irin nau'in abincin. In wanda zai yi ne ka ci shi da yatsa uku, ka ci shi da yatsa uku. Su shinkafa ba su ciwa da yatsa uku. Sai dai idan an zuba mata ruwa da yawa to zai iya ciwa da yatsa uku. A'a, wannan na kurɓa ne, kaga maganan yatsa ba ta taso ba. To amma dai ka ci wannan abinci ka fara shi da bismillah. Ko da baka kai dogon tadabburi da kai ba na can a antum tazra'unahu am nahnu zari'u. Ba sai kaga ba. A yana iya zama jiki, zuwansa ba zai ba da wahala ba, fiye kawai ka kawo shi. To wannan ka ci abincin nan dan yadda annabi ya tsara, gashi can ka yi shi saboda Allah. In ka haɗa wannan to sahur ɗinka ya zama amalin salihun wa illa fala. Duk da ana iya cewa kila, amma dai bi'a ta zo ta ɓata, a ce ka ga mutum ya ci abinci da wawa su da wawa, wannan ya damtsa, wannan ya tsalle ya damtsa, wannan ya gudu kwasu, wannan kuma ya saba da yadda annabi ya ce a ci abinci. Kaga daga nan cin abinci ya fita daga amalin salihun, sahur ɗin gaba ɗaya ya fita daga amalin salihun. Wanda duk abin da aka yi wa wasu annabi ya ce a tsaya, wanda ke da rabo sai a bashi, in abin ya ƙare ya haƙuri. Zai wahala ma ka ga bai isa ba, har da za a zauna a yi tsari a bilayi. Abincin mutum ɗaya sai ka ga ya isa mutum biyu, biyun nan sai ga ya isa mutum huɗu. To a wurin wawa su kuwa ba mu son kawo dogon labari da ba da haka da fikihohi sai a faɗi an yi a wuri kaza, an yi a zamanin annabi kaza, an yi a menene kaza. Kai mu ma mun kamanta mun ga irin wannan albarkar a aikace mun gani. Ka kawo abinci a ce a bi tsari, sai ka ga abincin nan ya abincin mutum 20 da sai ga abincin nan dai Allah ya masa albarka sama da yadda baka zamani, har ya isa mutane an koma an aje shi.
Jama'a, akwai wanda zai ƙara, kada ka cuci kanka. Ya kuma mutum zai ce zai ƙara abinci, a daina yi masa dariya. Yana so na bashi abincinsa ne, yan uwan shi ne, menene ɗinsa ne, saki cikin ka ci abin da kake iya ci. Za ga abincin ya isa. Amma a kawo abu a dumbuza, wannan su koma su kawo wannan, kai in ruwa ne ma ana iya kifar da bokitin kafin ruwan ya ƙaraso. Ina zai yi albarka? Wannan buɗe baki ya saba da buɗe bakin annabi, ko irin buɗe bakin da annabi ice a dinga yin idansa. In banda ba don mugun halin nan namu ba, malam, ba mu da matsalan abinci. To sai dai mugun halin nan na wannan wawasan ba. Ba muna ganin ya ake a can, masu zuwa can umra suna zuwa wani garin cin sabi, masu zuwa cin sabi. Adadin mu nan kusan sai ciyar da mutanen da ke aina abin nan yan gari kaɗai, wanda zan abincin sa a laida. An shimfiɗa ta, sun kawo har da ruwansu na musamman na wani dubaran da ma za ka ma wanke hannu a cikin masallacin, akwai inda za a zuba ma ruwan. Alhaji Allah. Hatta in kana da ɗan yaro ka tura shi gefe guda, shi a shi ma ƙyale shi, yalla ta'al. Saka kunci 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 abinci ba zai ba, ƙwaya ɗaya ba za ka gani a ƙasa ba, ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗaya ba za ka gani a ƙasa ba. A ci abincin nan a gama, ba kama fita ko ina ba, ga ruwan sha, ga menene an tarkata an sa a wannan ɗan kwandon. Kafin a jima ba za ku ce ko ba zubawa kuke a ciki, sai gani ya za a ɗauki kwandon ya aje muku sabo. Ibrahim, yaushe za mu mai da masallacin mu haka? A rayuwar mu kuwa. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Abu ne daga Allah da za mu dinga lizimtan zuwa makaranta, ba a zuwa makaranta sai Ramadana. Kawai muna da masallaci, muna da jama'a mu suna can a masallaci, don haka nan in wani abu zai same su sai dai mu mutu gaba ɗaya, amma ba kwasan masallacin sosai. Duk karanci karanci da ake, to ya kamata ana tsarmawa da ku. In baka samu wannan ba ka samu wancan, in baka samu wannan ba, tun da karatu na shiga cikin karatu. In baka samu wancan ba ka samu wannan, duk yayin da yar dama ta zo maka gangaro ka zo ka zauna. To sai ka ga irin wani abu ya ta inda a ce misali yanzu za a kawo abinci, duk da dai na san ko karatun nan da ake wani ya je wani bai ji ba. Za gani an juya an gama cin abinci can, an gama cin kila kafin sallar isha kuna zaune kuna askaru, kaga ba a ɓata lokaci ba. Ba a ɓata lokaci a banza, ka taso daga wuri kaza, ka je wuri kaza, ka gangaro wuri kaza, daga nan ka gaisa da wani, daga nan ka yi mene da kuna zaune inda kuke, ka ɗora salati ga annabi. Kana zaman zaman ka ba gashi an ci da kai an shayar da kai. To ba dole kai salati ga annabi ba. Kai dole ka ce kai Allahumma salli ala Muhammad. Wanda ya tsara wannan tsari yau gashi ban san kowa ba, ban san me ba, me abincin da ni da shi duk ɗaya haka muka ci abincin, yana kuma jin daɗin na ci masa abinci. Gobe da za ka lura da shi sai ya sa an kawo da ƙari. Da Allah ko abokinsa yana buƙatan ƙari, ko Allah zai kawo wani ya zo ya yi masa buɗe baki a wurin. Sai da ku riƙe mana wannan karatun ko mu duba ta ina za mu faru. Bayan Ramadana mu yi ta tattaunawa kaɗan kaɗan za mu fara a irin wannan ba zai ba yanzu za a yi karatu, yanzu za a tsara yadda yake za a yi karatu. Eh, akwai irinsa amma ba irin wannan ba. Yana da buƙatar zama. Ka saba da 'ya'yanka ne ko da 'ya'ya ne haka. Wata magana nake son faɗi, shedan na riƙe ta, ni ko na son sai na faɗe ta. Ita ce kafin sallar isha ƙarshen ta sai ka ga mai inji, mai shara. Eh, lokaci zai kai wata rana Ibrahim, nan ina ne wurin zaman ka nan ku? Wata rana sai dai ka ga yaran Muhammadu mai kafet kila lokacin ko ya mutu ko kuma sun yi yawa, kaga ya biyo da inji su baya ƙara da yawa irin naku ne ba. Gonjo Belgium. Ai ana ga an yi arziki, ai Belgium din ma arziki ne ko? Kai ina naka ba Belgium din ba. Haka su su komai kankana.
Irin su aisar su dinga kallo. Eh, ƙarshen ta sai je bi injin da ya cunna masa fensir. Ko ga da injin ɗin ya riƙe fensir ɗin, iska ta riƙe, ihu ya ƙwace fensir ɗinsa. Saboda tsokana. Ta injin yake tsokana. Ta zuwa masallacin kan zaune abu na ko ina an bi kafin a zo a kira sallah, kaga lokacin ya wadata tunda ba a yi wasan ɗinsa a wani wuri ba. An abu da can sai dai ka ji ladan daga wurinsa can yana Allahu akbar, Allahu akbar, isha alwalarka na nan. In ma aka samu kaddara alwalarka ta samu karo ta kare, a cikin masallacin da kai alwala. Kala ina mai magani? Dan ce an ce so tsintsiya ya ja sai tsintsiya naira 50 50 ya kawo. Ina so ne ka taso a yi karatun da kai. Irin wannan injin ne sai dai sa ɗaya zai sayo shi. Sa ya yawa miliyan 1 ne ba ya sa na miliyan makwara nawa ne. Irin wannan dai a samu mai kyau, ba wanda Najeriya ta yi oda ba. Na zagi kanmu. Ka je ka sayo wanda aka kera shi daga can inda aka kera shi, irin kiran da ake wa ƙasashe, ka ɗauko abun ka turo shi ta ruwa ko ta jirgin sama a kawo shi. To irinsa yanzu za a gama da ai sai ka je sa dole ko mu na sai mun tare muna kallon shi. Nan take an nan ne ake wa addini hidima, nan ne masu dukiyar Allah suke. Masu dukiya na garin, masu dukiyar Allah na wani garin, masu bautan Allah na wani garin. Amma masu bautan Allah gashi na rabi da rabi, shakka shakka, tsoro tsoro, birkici birkici, hauka hauka, ya matsayi ya matsayi, gashi nan dai. Nan take za a yi share na a gama kawai ana ɗora sallah, haba a yi ta sallah har asuba. Ko an bar sallar ba ka iya tashi, sai dai ka koma wani kai kaza ko ka samu wani kaɗan jingina. Ga can an samu cikakken tsaro, ba mai zuwa da wata laida a hannu, ba mai zuwa da mai wani mayafin ka mai caje shi can. Kowace ƙofa bayan Allah ne tsaye, la ya khafu fillahi lawmata la'i, ba a ba su cin hanci. Mace ko namiji ba dama ki ce za ki murguɗa baki wa mai gadi ko mai kula da kansa, a ba a nan ake wannan ba. Wannan mai jaka ce jaje ta can. In ka fito ka ɗauka ko ka koma. In ka koma ba su da komanka, to in haka ne ba zan yi sallah a nan ba. Ita tafiya. Ina ga masallacin da zaka je ka yi sallah. Fa a rarrashin ka ce a'a, an ce ma ba a shiga da jaka. Shi kenan kawai. Ba wani magana ce dan Allah ni baƙo ne akwai mayafi na a ciki, an ce ba a shiga da jaka. Hal anta majnun aw du aqal? In kunta idan kunta masha Allah ana majnun ce masha Allah yakhruju bihi, nan za a damƙe ka hannu da kafa. A tarkata a kai ka can gidan majanunai. Han ku kai mai hankali ne to ba za ka yi wannan ba, za a kai ka inda masu hankali suke. Su kuma su ma kowa da inda ake koya masa hankali. Hankali ina da hankali amma hankalinsa bai da hankali, ce to za a kai ka inda za ka hankalin kowa. Wuri lafiya shine fa salam ɗin. Shine salam. Ta mu wurin ibada sai dai haka ka ce mutum ika za ce ba za a yi ba. Ikon Allah, me ya kawo ba za a yi ba a cikin masallaci? Me ya kawo ba za a yi ba? Kai namiji ne, me ya kawo ka cikin masallaci? Ba a masallaci ake nuna mazantaka ba. Masallaci ake nuna da'a, ladabi, makarimul akhlaq. Ina wanda zan kyautatawa in ji daɗin kyautata masa. Ya ji daɗin kyautata wannan Allah ya mai kwa'i e bi wani lada ya bani. A taƙaice kada yin wa mu'amilu salihati fassara mai yawa, biyu ne kawai. Na farko kai abun saboda Allah. Na biyu, a fara kuta ne ku faɗi sauran? Eh? Ka yi abun nan yadda manzon Allah ya koyar. To shine amalu salihu.
Za ka buga shi a kowanne bugawa. Muka tashi ma muka ce to ai ma misalin sahur ko misalin shan ruwa ko misalin wani ne, wannan ya shafi ibada, hatta al'ada, mu'amaloli. Shi ma haka mu'amala ma akwai amalin salih. Ka yi abun domin yi neman yadda Allah, ka aikata abun gashi mu'amala ne ainihin yadda manzon Allah ya ce a dinga yi. Shikenan ya zama amalin salih. Tunda duk mu'amalolinka gabaki ɗaya tana cikin littafi. Littafi tibyanun likulli shay. Bayani ne ga dukkan komai abin da ka sani, ba abin da babu shi a cikin Qur'ani, sai dai kai in baka sani ba. Falahum jannatul ma'awa. Ku duki bisa sakamakon abu. Ga daɗin rayuwa da za a samu a duniya, kuma sannan ga aljannar komawa. Jannatul aljanna da za a koma nan in an gama me yake zirga zirgar nan da kara kaina sai mutuwa. Ana mutuwa to mutum ya fara ƙarfinsa can ta wajen aljanna ya fi ƙarfi daga ta ɓangarensa na duniya. Idan ɗan aljanna ne, in ɗan aljanna ɗan wuta ne ko wuyarsa ta can ta ninka wuyarsa ta nan. Tun daga lokacin da za ka fara samun alamomin aljannan gashi baka kai ciki ba. Ayi isa wanda ya gani ce cika in an ƙarasa can za a ji daɗi. Allah ka ƙarasa da mu. Ai ba mu shiga ba tukuna, kuna amin ba du'a ne ba. Ba mu shiga ba mu yanzu, ba mu zana jarabawan farko ba. Mu musulmai mai daidai an tabbatar mana an ɗauke mu, amma ba mu yi jarabawa ko ta farko ba. Wanda suka yi jaraba ta farko su ne wanda suka mutu. Wanda ya mutu ko wacce ta mutu, za a nuna masa ga mazaunin ka gidan aljanna. In dan aljanna ne, dan wuta ma haka. To shi dan aljanna ne in an nuna masa ya ga irin abin da aka tanada masa, amma ga an ɗauko masa bargon aljanna. Zauna nan tukuna. Ga daga hasken aljanna. Ga daga wata ni'ima esin aljanna. Amma ɗan huta nan temporary. Sai an tada kiyama. In an tada kiyama ga gidanka can. Yau ga wayan ko mutum na jawabi yana cewa an yi kaza, an yi kaza, gari kaza ya rushe kaza, an yi kaza, an yi kaza, kamar yanzu yan kun duba nan. Sai ka ga malam ga gari nan na rusawa, nan na tarwatsewa, nan na tamfatsewa, nan na tamfatsewa. In an gama kwar abun ya tsinke, sannan me ke ce to kun ga dai yadda abun ya faru a gari kaza, yadda aka yi kaza, yadda aka yi kaza. To dan adam ya iya shirya haka, menene tsammanin ka da Allah? Mun tsarin Allah. Kun ne fa yakun. Sai isa bayan Allah na farko sun gaskata aljanna ce amma suna Allah ba su imani. Amma mu ga kayan da ya tabbatar da aljanna mun kasa imanin gaske. Hatta akwai wanda ke amfani da ainihin ilimin Allah ma bai wannan ainihin wannan ilimin su ji daɗin karyata Allah. Jannatul ma'awa. To shi ne wanda zai ce Allah ya ƙarasa da mu ka da kiyaman kawai Allah. Ya ga abin da ke can. Ya ce ina nan za ka zauna sai an gama. Yanzu mutum nawa ne a baya? Suna can duk sai sun zo. Duk sai sun zo an gama kwaramiyan duniya kan wanda ba a halitta ba nawa duk sai an halicce su. Sun gama zamansu, sun gama karamiyansu, sun gama jarrabobinsu, sun gama interview da za su, sannan an gama gaba ɗaya, sannan labari zai zo wa 'yan kabari gobe tashin alkiyama. Duniya ta ƙare, an yi duk abin da ake faɗi an yi a takaitaccen labari, yanzu dai duk abin da zai faru gobe kiyama ce. To me za ka tanada? Lokacin tanadi ya ƙare. In kana son ka yi tanadi yanzu za ka yi tanadi. Amma lokacin ba zai ma amfanin komai ba. Shi ne daren da ya fi kowane dare ta da hankali. Guda biyu ne dare dare. Wancan ran da ka mutu, to daren da ka mutu daren na ba irin shi. Da kuma daren da za a ce ma gobe kiyama. Jannatul ma'awa. Wa nuzulan, a'a nuzulan dan za a yi musu masauki.
Za a tanada musu kayan ciye-ciye da kayan taune-taune, har da kayan tsotse-tsotse, har da kayan annashuwa. Bima kanu ya'maluna, saboda abin da suke aikatawa. Wato Allah ya karɓi aikin su, amalun ne salih. Wa amma alladhina fasaqu, amma kaga wanda suka bauɗe, su ne na biyu ko kana fasikan. Fa ma'awahumun naru. Za ya mako masu wuta. Sai wanda ai bai bukatan wata shimfiɗa, bai bukatan wani kaza, wuta. To Allah ka tsare mu daga ita. Karan masara muka saba wuta ta gagara kalluwa. Kallon ta haka ka kalle ta haka, ga wani abu muna son mu cinno wutan nan daga nesa da wani dogon kara mu kunna wutan, muna abun gaban wasan yara. Muka je, ai da kai ne muka je, ba ta kallo ba wutan. Fiskakkan nan sai ka ji ɗimin malam yana nema ya fi ƙarfin kallon ka. To malam, ko wannan wutan karan aka sa mutum a ciki? Ai ko wasa da kuke yi, irin wasan nan na rashin hankali na ƙuruciya, na samartaka, ba a tura wani wuta. Ko ba a yi. Wanda ya tura wani wuta za ta kai mahaukaci ne. Ko wasan ture-ture je kana son a sama kana nema ka turo ɗan uwanka daga sama ya faɗo. Saboda wasan banza kawai. Amma ba a wasa a wuta, bari ya tura ka wuta da wasa. Kallon wani malam gagaran kallon ko wutan ma na zan bata ɗauko ba sai da ta ƙasa tukuna sannan muka samu muka cinno. To su wa'ina kaga ta wannan shimfiɗa za a yi. Wa amma alladhina fasaqu intaha fa ma'awahumun nar. Kullama aradu an yakhruju minha. Ashe ana dubara. Duk lokacin da suka shirya, suka shirya dubaru, suka yanke za su fito daga wutan nan. Aka dawo gefe-gefe, aka makalkale ko aka yi wane ne, shekara da shekaru har da wata dabara ta zo masa, kila su fasa nan, su gyara nan, su yi wane ne, suna hawa, suna hawa, suna hawa, ardu habayi u'idu fiha. Sai a maishe su, kaga zai kai ba da kansu suke faɗuwa ba, a'a, har sai an zo an mayar da su, jami'an da ke cikin wutan su maishe su ciki. Za a yi ta ƙoƙari, a yi ta dubara, a yi ta menene, ɗan adam yadda ka san ɗan adam, a haɗa, a makala, a yi wane ne, a samo kaza da zafi da ko menene, a ɗoɗɗora ko kuma dai ya za su yi, a yi, a yi, a yi dai kawai, ana zuwa wajen ƙarshe kawai sai a ruguzo su ƙasa rigigigigigigigi. Jama'a, maganan nan fa da kanmu akan mu ne. Ba abun mamaki ba wani muna yana cikin ‘yan wuta. Ko ni mai magana. A rabona da aljanna nan karatun ɗan wuta ne. Sai dai na roƙon Allah. Allah ta'ala ka tsare mu daga wannan wuta. Muna tsoron ta Allah. Haka za a maishe su ciki. Malam ya baƙin ciki. Ya baƙin ciki, gashi kun ci tafiya, kun ci tafiya, kun yi nisa, kun yi nisa, kun yi nisa. Ana zaton kila ta inda hanyar nan da ku ɗauka babu mala'iku a wurin ɗin, babu kaza kaza a wurin ɗin, aiki ya ishe su, rikici ya abun nan ɗin su, ina idon su na ko ana. Idan aka ruguzo su suka dawo ciki kuma sai an biyo su fa ciki. Sai a biyo su ciki. Yanzu ko a gidan prison ina zaton a ce kun hau kan katangan nan kun kusa tsallakewa, masu kore-koren kayan nan suka zo suka same ku a wurin. Ina ganin za a yi ta ko. Za a yi ta. Ko ba ku karasa wurin masu kore-koren kaya ba, kuna hannun masu baƙaƙen kaya tukuna. A ce ga ku tabbas gudu za ku yi. Kun ma tsallake wani wuri, kun fita daga ɗaki har kun kai lokacin da ba a fita, ga ku a gindin katanga, ga katangar kun ɓuɓɓula, kun ɓuɓɓula, kun kusa zama haka kawai, to asiri ya tono, sai ga wani daga ce ga wasu za su fita. Ai ko kasan ba sanduna za a ɗebo wurin ku ba, bindigogi za a ɗebo. Ba za a so a kashe ku ba, amma dole a firgita ku da wuta don kada wani ko ya tsere.
A koma a zagaya, waye kawo muku kayan kaza? Titin bin titin nan sai ya zama tsiya. Eh, da ka wuto kila da yamma ba komai, da asusubahi ka je ka da wuri ya cika da jami'an tsaro. Daga ina saukan ƙasa, me ke faruwa, yaya aka yi, asibiti za ni je ta wuce. Wa ido fiha, daga nan sai a biyo su kuma inda suka gudu. Nan ne ko ne wani ga wanda su wakila lahu, sai a ce musu zuqu azaban nar. Yanzu ku ci gaba da ɗanɗanan azaban wuya, azaban wuta. Allazi kuntum bihi tukadhibun, wanda kuka kasance kuna ƙaryatar da shi. Wannan su ne aya ainihin guda uku. Ma'anan su yadda malam yi mana bayani, aya ta 18, yunabbihu ta'ala al-uqula ala ma taqarrara fiha min adami tasawi al-mutafawitaini al-mutabayinaini. Allah ta'ala ke faɗakar da hankula ala ma taqarrara, kan abun da ita tabbata fiha a cikin hankali, min adami tasawi, rashin daidaituwan almutafawitaini. Yanzu mai hankali yana taɓa cewa da Kirista da Musulunci ɗaya ne? Sai daidai maukaci shin haza majanun tibiran. Musulunci fa daban. Wannan qul huwallahu ahad yabon Allah ne, wancan kuma shi aikinsa zagin Allah. Su zama daidai? Kai, Allah, ku duba da kyau. Kada ka mutu da wannan aƙida a zuciyarka inda aka turo maka ita. Idan ka mutu da wannan a zuciyarka, za ka mutu a kafiri. Ba wanda ya san kafiri ne kai, tunda aiki ne na zuci. Har ka ƙudure a ranka kana ganin da Kiristanci da Musulunci ɗaya ne kai kamar ne ya bambanta kamar sama da ƙasa. Annabawan ma ba ɗaya ba ne ba. Wancan annabi saƙonsa kaf ya tsaya, an dakatar da shi daga can. A lokacin da yake annabi shine in ka bi shi zaka je aljanna. A yanzu ko ka bi shi ba za ka aljanna ba. Ko duniya ka kalla mana. Yanzu ka je gidan mai garin can na jiya kana neman fuloti? Sai dai baka daga naka nashi ɗai ba ko ya sassaya, sai ce to ba komai, ga wani wuri can je ka gyara ka zauna a ciki, amma ba a matsayin kuma dole sai ka canza takardu. Ba za ka ce ba zan canza takardu ba, gwamna ne ya bani, gwamna ne ya bani, gwamna ke ci, gwamna ya bani. Wai ran da yaran wa'annan suka zo neman haraji, ya aka yi takardun ka baka canza ba? Ai ba kai ne a cikin wannan takardun ba, ai ba menene. Sai dai in yana son ka, ya san halin rayuwar duniya, ya san wahala dama, zai baka ta fulotin ya canza ma takardar da kansa. Tunda in kuka je neman takarda kafin a yi maka an masa. Tunda akwai ɓarɓashin na jiya a ciki. Kuma ko ba ɓarɓashin na jiya, dole ana darjanta juna. Don haka yanzu duk wanda ke cikin Kiristanci ba addini ke ba. An toshe daga can, yanzu Annabi Muhammadu ne. To sannan ka ce duk daidai suke? Wannan sun ɓata shi, sun jagwalgwala shi, sun kawo abubuwan, wannan yana nan madararsa. Saboda kana ga kai Kirista ne, bautan Allah kake da gaske, ka yadda Allah gaskiya ne, Annabi Isa gaskiya ne, to daga cikin gaskata Annabi Isa ka zo ka bi Annabi Muhammad. Ka karuɗi kanka, kada kabilanci ya kwashe ka. Ga littattafai nan, ka zo ka zauna ka karanta. In kana da bukatan tambayan wanda za ka tambaya, ka zo ka tambaya. Ai sau da dama ba muka sadu da su a masallacin nan ba, sun sha cewa wata magana da ba ku santa ba ma ba, amma so sun riƙe ta. Ai malam ya ce in mu zo a ɓoye shi ne kuskure, mu zo tafsirinsa a ɓoye shi ne muka yi kuskure. Idan mutum zai zo ya zo ya ce Kirista ne shi, za a yi tafsiri da shi, za a yi komai da shi. Kai Abbas, ba wani ya sami ka gama haka ba?
Haka an yi haka.
Ga Abbasan shi ne ya ritsa shi a waje, ce ba shi da kuɗin mota, don haka ne ba shi kuɗin mota. Saboda haka nan dama an ce laifi Malam ya sha cewa laifi in za mu shigo, mu shigo da sanin mu, mu zo gaba ma mu zauna mu tambayoyin mu abin da muke buƙata. Sai don Allah ku dinga zuwa kuna tambaya. Muna buƙata. Za ka tambayan ka tafi abin ka yadda ka faɗi na haka wurin yake. Yi mu same ka a ɓoye ne. In ka zo a ɓoye, to mun san leƙen asiri ka sharri ya kawo ka, ba alheri ba. Kuma abin da muke mu ba ɓoye yake ba, a sarari yake. Ba addini yau, ba wanda zai je aljanna sai ta bayan Annabi Muhammadu. Saboda haka nan wannan Qur'ani yunabbihu ta'ala al-qawla ala ma taqarrara fiha min adami tasawil mutafawitaini. Rashin daidaituwan mabambanta. Ba yadda za a yi wannan ya ce qul huwallahu ahad, wancan ya koma gefe ce ya dan Allah. Ya wanda lam yalid wa lam yulad. Shi ko wancan na ce ya uba ya ɗa. Ha, ba a daidai. Sam. A hankalance in ka bar misalin littattafan da suka sako daga sama ma ka dawo ƙasa ka ɗauki tsogoron hankalinka irin mulhidai, philosophers. Wasu ce su philosophers ne da hankalinsu suke amfani, ba ruwansu da addinin da ya zo daga sama. Addini bai da kan gado. Annabawa 'yan damfara ne, su suna da hankali, suna da waɗanda suke bi, philosophers su Aristo, su Aflaton. Kai ma ƙalubalenka. Ko a hankalance mutabayinai ne ba sa daidai. Almutabayinai ne. Wa anna hikimatahu, hikiman Allah taqtadi adamu tasawihima. Ta tabbatar da rashin daidaituwansu, daban-daban suke. Faqala afaman kana mu'minan kada ammara qalbahu bil iman. Ya raya zuciyarsa da imani. Shine wancan magana da ya gaskata Allah, sai dai lamarin da faɗi. Ya gaskata manzon Allah. Ya gaskata littafan nan, ya san su kenan. Ya gaskata mala'ikun Allah. Ya yadda bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa da za a yi sakayya a can. Bayan wannan rayuwa ta duniya. Idan aka ƙare za a samu kai a cikin wata rayuwa, za a binciki mutane a wannan, shine imani da lahira. Duk wanda imaninsa da lahira bai hana masa ƙarya ba, ba mumini ne ba. Imaninsa da lahira bai hana masa cin amana ba, mallam ba mumini ba ne ba, ba musulmi ba ne ba. Ka yi imani da Allah baka daina ƙarya ba, lasta bi mu'minan. Wailul laka. Ka yi imani da tashin kiyama, shine lahira ranar ƙarshe ɗin nan, sannan baka daina cin amana ba, lasta bi mu'min. Ka yi imani da lahira sai gashi baka kame daga haƙƙin jama'a ba. Ka ce haƙƙin wancan, ka ce haƙƙin wannan, duniyan nan ta ko ina ta zo maka damƙar ta kake, ta haram ta halal, ina imaninka? Lasta bi mu'minin. Ka duba wannan abubuwa guda uku. In dai kai musulmi ne kai, to ko za a same ka a ainihin ba ka ƙarya. Gaskiya kake. Ba ka cin amana. Kuma kana kamewa daga haƙoƙin jama'a. Da haka nan wannan kaga wanda imani kaga nan na biyar kenan, na ƙarshen ya imani da kaddara. To saboda haka nan wannan ammara qalbahu bil iman, zuciyarsa raye take da imani. Wannan ta ina zaka matsa shi cuce ka? Bai cutan ka. In ma kaga ya cuce ka, to da baki take, ba ta kai zuci ba. Ba daga cikin tsarin musulunci aka zo da shi ba. Kamar misali ne a kama ɓarawo. A ce masa kai musulmi ne, ce eh. Ce a ya haka ya haka. Ma an taɓa samun musulmi yana sata? To ko kai jahili ne? In ka ce eh jahili ne, ce ta shi kenan mun gano matsalarka. Amma musulmi baya sata ko takalmi. Wanda i ɗauki takalmi a masallacin mutane, kai ba nan nake so in je ba, inda nake so in kai ku gaba ɗaya in zube ku aure, musulmi baya ɗaukan tsintuwa.
To wannan ya ce ta bakin kada wani ya sake. Ya ce to mallam, wai ko mu musulmai ne. Zai misalin cikin yan gwangwanayen nan masu zuwa ɗin nan, ƙarshen ta sai ka tadda akwai mai yan kwabbai. Ya zo zai buɗe ƙofa, bandir ɗin dala ya faɗi. Sai mai da ƙofa kwama. Sai gangaro zo masallaci ya zauna yana jin tafsiri. Idan yan ƙanana ne suka ɗauko ga irin wannan, sai dai ɗauko ce ga wasu takardu na waye. Zaka zai ɗauko dala, to da ba ta kama da naira ba. Amma kai ka san naira ko? Miskini, da na yanko takarduna. In yanko takarduna guda biyu wannan masu kyau, ko irin takardun burodi na, in tara in haɗa masa da tsohuwar naira ta 1000, ta daƙune ta daƙune, ce zaɓi wanda za ka yi wasa da su wannan. Kaga shi ne ya yi wani jagwalolo malam duwan zai ɗauka. To amma da kanta irin wani ai bai san, to ya san naira amma bai kamata ya san dala ba. Sai dai ce ga wasu takardu, baba, ga wasu takardu a motar can suka faɗo. Kaga ka ja wa tsoho aiki, ya karɓi takardu, kai da Allah jama'a, mota mai namba kaza, mai namba kaza. Ya fito waje yana cin me yake da suna, ya ina zaune na karatu zaka zo ka tashe ni, ce kai haƙuri. Wani yaro ne ya zo da wasu takardu na ya ce daga nan suka faɗo. Ya buɗe ya ce gaskiya ne, ga sauran ma. Ya karɓi wanda zai jefa a ciki ya ja ya rufe, ci gaba da karatunsa tun da nan wurin musulmai ne, ba mai masata. To kun ga ko akwai aiki. A ce maka tirelar taliya za ta faɗi a kwashe a anguwar musulmai. Wallahi an faɗi. Ba irin tarbiyyar da ake baku ba kenan. Tirelan a ce taliya ta faɗi, kowa ya zo, maza da mata kamar karnuka. Wanda zai damtsa ya tafi da gudu yana dariya, wancan ma ya zo ya damtsa, har wani ya zo bai samu ba, ka ɗebo da yawa ya lafta magari. Su watsa wannan ɗiba wannan ɗiba, kai ka je ka jinya. To me raba su da annan? Musulunci ba ka ɗaukan tsintuwa balle ka yi sata, ka sake lale, ka ji da kyau. Ɓarawo ba wani musulunci yake yi ba. Ba musulunci yake bi ba nake so. Kana son za ka gaskata da wannan magana, ɗauko risala ka karanta. Tarbiyyan da ake za su mutanen nan da kake ganin su a zaure zaure, mutanen nan da kake ganin su a masallaci masallaci suna zaune ba dare ba rana, tarbiyyar da suke ba wa matasan musulunci kenan. Haramun ne ku ci tsintuwa, haramun ne ku yi kaza, wajibi ne ku yi taimako, wajibi ne ku aikata kaza. Su ba ruwansu da mulkin ku, can ku yi mulkin, ba su zage ku ba, ba su yabe ku ba. Ku je ku ce ka daɗin ku lafiya. Su ko daɗinsu su bi Allah. Shi ne wani bawan Allah ke cewa jama'ar gari da 'ya'yan attajirai da 'ya'yan masu mulki da 'ya'yan mayaƙa da sun san daɗin da ake ci a masallaci, da sun fasa 'yan masallaci sun ƙwace masallaci. Ina ina Allah ya sa ba su sani ba. Ko ya zo masallaci sai da ita bacci. Ƙwaƙwalwarsa ba ta kai ya gano me ake so a ce ba, ina ake so, me ake so a cimma, wacce makoma ake so a cimma. Wallahi ba su sani ba. To karatun baka zauna ka yi ba, ba dama ya bi ka. Karatun addini ya fi na duniya wuya. Ka kalli na duniya kana kallon shi fa a sarari yake. Ka ɗauki katako ƙato ka je can an baka kuɗin sa minti 2. Ka dawo ka sake sayan katako na uku, ƙarshen ta da mota ka ɗauka. Kafin ka jima ka yi arziki, me wahala ciki? Bai da wahala. Shi ko wannan ƙwaƙwalwa ce. Tsaba ita take ta farfasa. Matsala ɗaya sai ta kai ka kwana kaza ka rasa inda zaka wurga kanka. Maganar addini. Addini daban yake. Ku zo ku gane menene ake so addini, me ake so a cimma a addini. Ba fa riga ake so a cimma addini ba. Ba riga bace ba. Ba fa abun hawa ake so a cimma a addini ba. Jama'a.
Ba fa jama'a ake so a tara a addini duk inda aka kai abi ka bu da ɗaukan hotuna da menene da kora da wacce tsiya ne, ba wannan shi ake nema addini ba. Yadda Allah ke nema addini. Ka samu son Allah ya shiga zuciyarka. Amma musulmi baya sa ka ce ba sata da kunya. Kwata-kwata babu sata cikin musulunci, hatta tsintuwa ba a tsinta. Babin tsintuwa yana na in ka ɗauki abu wancan yadda za a yi hukuncin na faɗi haka za ka ɗauki abin nan ka dinga cikiya, ka dinga cikiya har ka samu mai abu. A zo na jori na karatu ya ce akwai ɗaliban magariba, ɗaliban waye, ɗaliban idi. Da za ka tsinci abu a idi, to ba za ka sanar da shi ba sai idi ya zagayo. A ce irin wancan bandun ɗin dalan da ka ɗauka a idi ka ɗauka, to sai dai baɗin Allah kai mu. Saboda ɗaliban safe ba su ne ba. Zai zama su ne amma an fi sa ran wa'ancan ne. Saboda haka nan in an sanar da safe ko da rana ko da magariba ko a goron sallah ko a juma'a bai kai ba sai ranar idi ta kewayo. Assalamu alaikum, bara iwar haka a ƙaramar sallah wani ya yadda kuɗi masu kama da kaza. Dan Allah ga amanar kayansa a ci. Wannan shine musulunci. Ya laita qaumana ya lamu. Wanda ya gane musulunci kuma wannan bai masa wahala. Din yanzu wannan ya kallace ce tab in dafa bandar ɗan ɗauka ba wani. Alhaji, ina za ka gudu Alhaji? Ai kuma bala'i ya sake hawa ka wani sabon bala'i. Kayan ɗan uwanka musulmin za ka gudu ka bari? Ina yan uwantakan? Yanzu na neman kayana na ji labari ka gan shi a wani wuri. Ka baro shi ce ka ku algarkawi can na ga kayan ka aure ce to sai ka biya ni. Eh? Don yi zan ɗiba kawai in fara kai ka ƙara ce sai ka biya ni. Saboda domin kakka je lahira can ai ma azaba ba na so. Ka tarkato sai ka biya ni mun warware daga duniya. Ai ba za ka bari ba Alhaji. Wannan shine musuluncin ɗan uwanka fa, innamal mu'minuna ikhwatu. Ka dubi fa ɗan uwa. Ɗan uwa ne za a ce masa ya fito daga bakin faɗa ce an kashewa da yake a ne wurin koma. A gaskiya ne ba ɗan gida bai. Inda aka kashe shi ne wallahi yanzu nan zan mutu. Shine musulunci. Kai dai kawai ta wani yare naka can da kakan faɗi ɗin nan kuma tsaya dai mu bi addinin Allah, abin da ya gabata ya gabata ba mu sani ba, amma yanzu za mu bi musulunci da ɗan abin da ya rage. Ina ga shine kawai Alaji.
Da ya samu kuɗi a Madina.
A Madina.
Ya tsinta daloli.
Eh.
Ya daga a bakin shago.
Eh.
Ya haka sai bayan sai ba shi lafiya.
Ya kai?
Ya ba wa mai shagon.
Eh.
Ya fita.
Eh, ya fita. Tunda suna da ɗan amana, in ma ya yi cuta tunda ka ga matsayinka na bako, sannan kuma a matsayin na mutum bai aiki bai abin nan ba, da ya fi kyau ya kai ma'aikatan tsintuwa. Tunda akwai ma'aikata musamman. Wa'annan mutane an zaɓe su masu amana ne kuma ana biyan su akan wannan aiki. Ina ga za su fi kila mai shago gaskiya. Amma masu shagunan su kaf muna ɗaukan su masu gaskiya. Daidai gwargwado. Amma dai da a kai ma'aikatan kila su sa ta kai akwai wani daɗi na hanyoyin neman mai kayan. Amma mutum a matsayinta bai sani bi mutanen gari zo ya samu kuɗi ce malam malam ga kayanka, ba laifi.
So da yawa su masu shago su iya faɗa suka yi.
Inna eh kaga su ba su ma kansa wata ma'ajiya ce kamar yadda muka faɗi ɗin. To saboda haka nan in ya ba su tayi. Illa iyaka ce ka san ai kana daɗa ilimi, kana daɗa bin diddigi. Kila in ɗan can ne ko kuma wanda i daɗe ina zuwa yana ce su ma akwai makirci kaza, su ma akwai makirci kaza. Amma dai mu yanzu wannan ba za a kawo mana shi ba. Kawai in ka ɗauka ka ba su yayi. To saboda haka nan wannan me yake da suna ku almutan buta ban bambanta ne. Wannan shi aikinsa baya cin sada tsintuwa. Tsintuwa. Ya zai masa ta. Mumini ne.
In ka ga mutum an kama shi ɓarawa ɓara ce ikon Allah ya khurujul hayya min al mayyit. Zai ka ga galiman ɗansa ɓarawo. Alhayyu ne fi da mayyitu. Rago da wutsiyar kare. Daga ɗan alhaji kusan mafi yawanci mutanen ko suke taimako shi, kuma gashi can ya je kila ya saci ragon fata ragon layya. Daga wulaƙanci saboda kawai ijama ko dai Allah muka yi wa wani abu. Allah ke yi mana iya abun nan ina wannan ke mun yi abubuwa ne Allah ke tozarta mu, mu nemi Allah gafara, Allah ya yafe mana, ya sa kunyan mu ta ƙare ana. Tunda ba abun da ya irin abubuwan wanda na sha gani, na san wani na ma ya gani. A kama yaro ya yi sata, ce a bari kawai, a bari kawai, abun banza, wallahi dan wane ne, wallahi dan wane ne, wannan matsala wannan ba. In ma kai ka je ka sai aka kullo shi, kai za ka je ka ce a sako shi. Kana kuka, Allah za ka je ka ce a sako shi, tun da ɗan liman ne. Ka sako shi, ka dawo ka rasa yadda za ka yi masa, yadda ka san da ba dan shari'an hango kila ubansa ne wa Allah wani abu, don haka ya ba shi irin wannan mugun ɗan. Ubansa yi wa wani abu, ko akwai laifukan da yi mursisi bai san su ba. Shi kenan ko Allah zai tozarta shi a cikin jama'a. Kana zaune ka ga an biyo ɗanka da gudu, kakka kutare kutare kutare, me ke faruwa? Ce ragon layya ne ya ɗauko. Za ka ma ce ɗanka ne. Kada ka yi zuciya ka ce bari ka yanka shi. Kada ka yi zuciya. Ka koma baya ka kallo a baya, kai, an yi ban yi wa na wani uba, an yi ban yi wa ta wani uba, an yi cikin zirga-zirga da nake a duniya ban cutar da wani ba. Ya sa Allah ya ɗauki mataki a kai na irin wannan ɗaukan mataki. Ina tsiya, ina ragon fata ragon layya. Wanda an ɗauki ragon layya ma an baka ga ragon layya, ga ƙari ga ƙari, wancan ya durƙusa yana birgi ba dan Allah ni dai a yanka nawa, dan Allah ni dai nawa za ka yanka, sai ga kuma ɗanka sai ya sa to fata ragon layya. Ko kun ɓoye magana tana nan tana yawo a cikin jama'a. Ba maganan ɓoyewa, a nemi yadda za a yi maganinta, don da dama jama'a ba sa son a ce ɗansu ya yi laifi. Idan ka nuna ɗansa ya yi laifi, dama da faɗa zai neme ka, duk yadda zai yi jefa ka a mahalaka, zai tau zai jefa ka ne a mahalaka. Ce a'a, na me? Ni dai na san nawa yayi. Ina neman na rasa yadda zan yi ne, idan kana da wata shawara da za ka bani a kan shi ka bani. Zan ci gaba da dubaru na duka sun ƙare. Ya yi kila wannan shawarar ɗaya ba ka ce to gaskiya kila dai kai duk yadda kai ka saba wa Allah. To kuma ka saba wa Allah abu saboda haka Allah ke kama ka da irin wannan, ka sa akwai matsaloli, sai ka koma gare shi ka nemi sasantawa. Ka je ka tubar wa Allah, ka gyara ayyukan da ke gyaruwa, ka sake duba abincinka, ka duba inda kake sana'a, ka duba mu'amalolinka na yau da gobe. Zai yiwu akwai wani abu da kai baka ɗauke shi bakin komai ba, a wurin Allah kuma abun babba ne. Wa anna hikimatahu, hikimarsa taqtadi adamu tasawihima, tana tabbatar da rashin daidaituwan mai imani da mara imani, mai addini da mara addini. Faqala afaman kana mu'minan, ay qada amara qalbahu bil imani. Na wuce nan duka ko. Wan qadat jawarihu li shara'ihi, gaɓaɓuwansa sun ba da kai ga shari'o'insa. Nan ne ban kawo ƙarshe ba, nan ne ban yi ba, na yi shi amma fasarawa. Misalin a ce ma gaɓaka ta ba da kai ga shari'o'i, ka dubi ran juma'a ƙarfe nawa kake zuwa masallacin juma'a, a can masallacin da kake zuwa. Sai a waye gari idan masallaci na sallah ƙarfe 1, ƙarfe 1 kake iso. Amma kai a rayuwarka baka san yau juma'a yau rana ce gaba ɗaya duniyar nan ba irinta.
Komai da komai nata. Wannan rana na Juma'a a ita aka halicci Adamu. Wannan rana na Juma'a a ita ce Adamu ya mutu. Wannan wuni ga haɗa da na Juma'an nan ashe za a tada kiyama. Wannan Juma'an za a wuce da ita Allah lahira. Za akwai ta aljanna Juma'a. Wanda Juma'an nan yadda ka ɗauke ta a duniya haka za ta tashi maka a lahira. Bi kadari ma ta ta'anna. Daidai yadda kake kulawa da Juma'a haka za ka samu wuri amintacce a lahira. Ba ko can ba yaƙi, ba fashi, ba buma-bumai, babu kaza, amma a matsayin akwai mai daɗi, akwai na manya, akwai na kaza, akwai na kaza, dukkan su daɗi ne, amma wani daɗin gaba yake da wani daɗi. Tana ana mutum kan samu kujerarsa a ranar Juma'a ta lahira irin kujerar da take zama a duniya. Ba ga Abdullahi dan Mas'udu ne ko ya zo Juma'a ya da mutum uku. Ya ce inna lillahi wa inna, to ma da lamban ta huɗu. Allah na gode ma da ka bani lamba ta huɗu. Kai kuwa kana ma tuna da za a yi bincike ce Juma'an nan da ta wuce a na nawa ka zo. Mun tsana da ya so da a nan nawa ka zo ta taribi wacce Juma'a. Can inda kai sallah. Allah ya sauƙaƙe kawai ko an ban magana iyalan. In kana so ma kana iya rama ka ce kai ma limancin ya sa baka je ko ina ba. Aka a gaskiya ne ya faɗi. Wallahi gaskiya ya faɗi. Da ba ni ne liman ɗin ba Allah san inda za a samu ni. Wallahi haka yake. Amma wani na zai ce maka eh lalle ni dai zan tuna na zauna a sahun farko. Na nawa ne kai? A'a, na nawa kan babu. Sai dai a sahun farko aka yi ko ƙwace kai. Ana ƙwace. Da ka zo ka yi haka tun da an san ka a cikin masallacin ka shiga na ka san tun yayin da na zauna nan wurin ka san tun yaushe sai ka burge bako da haka. Ka san tun yaushe nake a nan? Shi da bai sani ba zai ce to shi kenan zauna an zauna. Na ko kwata kai. To daidai yadda kake kulawa da Juma'a daidai martabarka a aljanna can ranar yawmul mazid sunan ta can. In ta wuce sai wani sati. Yan aljanna na son wannan ranar sama da yadda suke son duk wani kaya na aljanna. Rana ce ta buki a can. Ka duba ka gani mu yau Juma'a sai ta zo ba a san ma Juma'a ce ba. Sai yan boko ne fa suke cewa ma, yan boko suke cewa tun da yake haka ne mu lokacin da aka yankewa Najeriya cibiya ba mu san abun da aka yi ba, gashi na an bar mana Juma'a a baya, ni na ba da hutu. Ku tafi ku yi sallar Juma'a. To su kuɗi suke nema. Shi me ake da sallar Juma'a? Ka fito mana da taliya kawai. Da ka ba mu hutun Juma'a ba kwanda ba ka ba mu motan taliya ba. Shi Allah wadaran na kai lalace. Ce aka ce Juma'a ta masha Allah. In misali mutum ya aikata kuskure to ai daidai ɗinsa sai mai aiki da shi. Kuskurensa da shi da kuskurensa su tafi can. Muna ce masa ma Allah ya fishe ka, Allah ya ƙwace ka. Amma alheri da ya zo da shi sai mai aiki da shi. Kama ka wani canji? Kamar misali ne a ce maka irin su Alhaji Atiku Awwal, Allah ya ji kansa. Wanda ya tsaya tsayin da ka ice lalle ne ‘yan matan musulmai sai sun sa hijabi. Aka ce yana sa'insa da gwamnati, gwamnati na magana yana magana ya kawo rikici ya ce aka tarkata shi aka kulle shi. Allah bai yadda ba. A ƙarshe dai shari'a ta ƙare, duk mai son sa hijabi zai sa hijabi. Daga nan aka raba makarantar ce wannan na ‘yan mata wannan na mai sai dai amma duk aikin dai malam ya tafi haba amma tsura. Ka Allah ya faru ba inda misalin a ce maka wasu ne irin wa'ina ba da sai an rubuta su cikin ƙoƙarin da ya gabatarwa musulunci, wanda wannan ba gidansu ya samuwa ba, ba ƙabilarsa ya samuwa ba, al'umma ya samuwa wannan matsayi. Mutane suka ƙi tinkawa, su ba addini ne ke gaban su ba.
To aka samu irin wayannan ɗaiɗaiku, amma in suka tsiro haka aikinsa ke tafiya haba an mansura. Na tabbata ku ko wani ko in ya tashi zai kawo dubu irin wayannan. Amma ni dai yan wanda na sani kaɗan kenan daga ciki. To gaɓaɓuwa ba su ba hijabi wannan za ka je soke-soke iri-iri da tsarrafi ne, menene menene, yaya ne yaya ne, saboda kiran Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma wannan wan ƙadar jawarihuhu li shara'ihi, gaɓaɓuwansa sun iya ɗaukan shari'o'insa. Yanzu ba gani ba yara hakwalliya suke da fesin kau. Fesin kau har tsada gare ta farko. Wanda sunanta kaga nan yanzu sai aka yi mutane aka daina kiran sunanta da Hausa. Me sunanta da Hausa? Hana sallah. Na ga wani yaro da hana sallah. Yanzu ko ɗan duniya wanda ya abun nan, in kana son ka nuna mutane a duniya kai ba sani ba sabo, kai ɗan duniya ne bi ma'anar kalima, sai ya sa hana sallah ya rufe idonsa ta inda zai zage ka. Ni zai iya zagin ka ba ga idon shi kanta da ganin abun ɗin zai ga mutum kamar ɗan kwaikwayo. Kafin ka ga mai rauni sai ka buɗe, sai ka abun nan, sai ka duba. To mai rauni muku sunna ce ta manzon Allah. Ko da wa'ancan mulhidai 'yan duniya masu da'awan abin da suke da'awa. Haba, yanzu a haɗa mutumin da ya sa dottijo na ɗan shekara 60, wannan ya sa rawani, wannan ya sa dogon riga kansa ba hula. Sun yi daidai? Kun ki faɗi. Har yanzu a ciki ne. Ba sa shi ne dai a ciki ne daban-daban, ba ku ittifaqi ba. Saboda mai ɓatan ya shiga, ya riga ya shiga jini, ya shiga abin nan. Yanzu za ka in ka ga mutum da sai dai irin wanda aka je aikin hajjin nan aka sayo masa. Kakata da ta je aikin hajji ta sayo mai, me ake ce masa? Harami ne ko hirama? Eh? Ihrami ko? Ihrami. Saboda kana ran nan dole ran juma'a ya ɗauko ya lulluɓo kansa shi ma. Ce ya aka yi wannan rawa ce kakata ta sayo da ta je aikin hajji. Su da addinin tare da su. Har gobe kai kenan kullum wani ƙube mara kyan gani da sauransu. Kasa wannan kai ma kai sunna kai koyi da annabi. Yanzu ka tare wannan tsohuwar ka ce wata wannan abun bidiya ne. Allah ko ya kawo tare na ka tsinu. Eh, kuma mala'iku su yi amin. To gaɓaɓuwansa ba su saba da ɗaukan kayan musulunci ba, ba su horu ba, ba su horu da shari'a ba. Da haka zai iya zuwa wurin canji ya yi awa 4, amma ba zai iya awa 3 a masallaci ba. Ba zai iya ya zo 12, ya san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 1, amma yana zaune 12. Wancan ya zo 10 ko 11, ya san ba za a yi sallah ba sai ƙarfe 2. Duk ma yadda za a yi sallah nan sai ta kai ƙarfe 2, amma ina nan tun ƙarfe 10. To ilimi muka yi ko bata muka yi? Bata aka yi. Gaɓaɓuwa ba su saba da zama ba. Ka je ka ɗebo mutane, ka ɗebo abokanku, ka zo masallaci, ku zo ku zauna. Kuna zama kafin ajiya za ga ɗaya buɗe baki ya yamma. Ɗaya inda ya haka ɗin nan. To mana za ka yi nan. Shi zuwa abokanka ne. Gobe in ka ce suna sa ka tsakiya, wannan ta baya, wannan na gaba. Assalamu alaikum. Yaushe za a yi sallah ne? Suka zaka suna tambaya. To dole nan sai ka sako wani harsashi na cewar in za ku zauna ku zauna, in za ku tafi ku tafi. Daurin aure ya kawo ku, to tsautsayi ya kawo ku. Mu nan ba ma sallah da mu. Muna sallah ne lokacin ta in muka gama abun da aka tsara. Ba da ka ake yin ta ba. A tsare take. Sai mun yi yadda aka tsara tukuna. So wancan ya yi imani wanƙadar jawarihu li shara'ihi. Wa qatada imanuhu atharahu wa mujibatihi. Ma'ana wa qatada imanuhu, Imaninsa ya bayyanar da atharahu, gurbinsa, wa mujibatihi, da mujibin imani. Atharul imani da sun bayyana da mujibatihi min tarki masakhitillah, na barin fushin Allah, allati yadurru wujudaha, wanda samuwar fushin Allah na cutarwa bil iya cutar da ibadi. Kaman kana fasiqan la kada kharaba qalbuhu, zuciyarsa ta rushe da kallo, ta rushe. Yau ka dubi misalin na karatu ma mu jefa shi can nesa, mu ma cire shi daga kusa-kusa, amma fa zai dawo. Za ka yanzu yan karatun allo fa, malam ba allon tare da su, kowanne kakarsa ce ta saya masa sata ije iyo, kowanne sai ka da yaro 30 kowa da waya. Ga sunan kiyamun lailin su kenan. Waya waya. Wannan ga kiɗan da yake so ya yi lodi, wancan kallo yake so ya yi lodi, wancan kaza yake so ya yi lodi. Ga sunan abin da suka sani a wayan nan, mala Allah ya sauƙaƙe. Shi da sai ya samu wani ɗan boko ma bai san shi ba. Nan su ne wanda sun sa sai abin nan. Balle ɗan islamiyya. Ai bisal insanu in bai samu tarbiyya ba. Ga sunan wanda ba su tafi gida, wanda kaga ba su tafi gida ba, a galabiya sun tsaya ne saboda sabi. Ba addini ne tsayar da su ba. To su zo su ci sabil din masu tsaya su yi addinin mana. To dai sabil ɗin nan yan uwansu ke kawo. Yan uwansu musulmai ke kawo wannan sabili da tausaya musu, kowa na son ya ga abin nan, amma ku bi tsari ko da sabil din sannan ku dinga bautan Allah. Abun na ƙasa, dukkan na ƙasa ta tsaya kan ka ci sabili. Iyakacin na ƙasa. Ba haram ba ne ba ci, amma akwai na ƙasa. Ya ce ka zo ka tar da ɗanka yana layin sabil, me yake nunawa? Ai Allah ya sauƙaƙe shi. Akwai ɗan ɗan kwana ga ɗan shi a me yake da suna yana a layin sabili, ya gan shi ya fatar ya biyo shi ina kutare ɓarawo, kutare ɓarawo. To na riga na ji sautin sa, na san shi ne. Na ce kak kutare. Na ta na ce kak kutare. Me ya faru? Ce ɗan shi ne. In ka je ka make shi ko me za ka yi? Tunda kowa an ɗaukan ma takalmi kana haƙe da ɓarawo. An fasa ba ɗaki kana haƙe da ɓarawo. Yau sai ga ɓarawo a masallaci. Ai lafiya lafiya. Ce a'a, ko ya hankali, ɗan shi ne. Kuma ba masa ta yi ba, layi je ya shiga na abun nan. Duk da dai ya ci masa mutunci. A matsayinka kana ɗauke da nauyin mutane kaza, a ce yau ga ɗanka na bin sabi, ai ba daɗi. Kada kharaba qalbuhu. Don duk wanda aka ce masa zauna kai sallah a can, zauna kai azumi a can, babansa sai dai bashi abin da zai ci. In saurayi ne mai wayo, sai dai je yi musu wayo can, iyaye ke ce musu ba zan dawo gida ba, sai dai a bani ɗan abin da zan yi azumi da shi. Abun da aka baka nan kai azumi da shi a shekara. Ba sai ka je ka tozarta babanku ba, ba sai ka tozarta gidanku ba. Amma wanda ya ci wannan a maganar sabil, kada ku ƙara min a maganar. Abin da ce gaya na ƙasa ne. Amma wanda ya ce ya ci halal. To amma ka yi ƙoƙari ka biya, ka biya Allah dai buɗa maka wannan abun. Ka zo mu taru mu bautata wa Allah. Nan in ka zo ka bautata wa Allah, ba ni ka taya ba. Ba ina kai rahoto ne ba ga adadin wanda na samu suka yi sallah za a ƙara min albashi ba. Ko da za a ƙara min, eh to iya daidai irin kila na man da ila alkhairi ku. Ko abin nan hadisin bai zo daidai ba, wanda ya nuna mutane alheri. To ka fa'ilihi. Har yanzu dai wancan hadisin ba shine nake buƙata ba, amma dai akwai nuna alheri. Na kan so a gane gaskiya, na kan so a bi Allah, la'alla Allah ko ba a karɓi nawa ba cikin waɗannan ɗinan da Allah ya karɓi nasu, ni ma tausaya ne a karɓi nawa. Amma kanka ka taimaka min al-imani. Falam yakun fihi wazi'un diniyyun, ba shi da katanga na addini, burki. Shi fasiki ba? Falam yakun wazi'un, bai da burki a cikinsa na addini. Fa asara ajjawarihahu, hi isa gababuwansa ke maza maza bi mujibatil jahali, da abin da ke haifar da jahilci. Wa zulmi fi kulli ithmin wa ma'siyati.
Wa kharaja bi fisqihi, ya fita saboda fasikancin nan nashi, an ta'ati rabbih. Afayastawi hadhani shakhsani ya jama'a? Mutanen nan guda biyu, mumini da fasiki, sun yi daidai? La yastawu aqalan wa shar'an. Kama la yastawi al-layl wan nahar. Kaman yadda dare bai yin daidai da rana. والضياء والظلمة وكذلك لا يستوي ثوابهما في الآخرة. آية 19: أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بيان يا غباتا آمنوا دا عملوا الصالحات من فروض، wannan ayyukan salihai na farilla ne, an yi su da ikhlasi da kuma yadda annabi ya tsara, wa nawafila. Falahum jannatul ma'wa, aljannatu allati hiya ma'awal ladzati, ita ce magaman jin daɗi. Duk wani jin daɗi da ka sani a duniya, ta ainihin a duniya samfur ne na aljanna, an tara su ne can ma'awa. Wato duk a ce maka zaƙi, garɗi, me ɗanɗane, sanyi tsaka-tsaki, ɗimi tsaka-tsaki, wane ne, duk abin da ka sani na kayan jin daɗi na duniya samfur ne daga wancan na aljanna. Mahaɗan na can. In ka sha inabi ka je maka daɗi, ka kai abun nan, gashi ɗan guda ɗin ne ka sha shi, ka gama lashe lashen ka, babu wani shi, to dage za a kai ka inda itatuwan inibin suke, sai wanda ka zaɓa za ka sha. Da za ka ɗore a kan kaza, akwai magaman su a can. Wa ma'adinul khairati wa mahallul afrahi, can ne wurin murna. Wa na'imul qulub, nan ne daɗin zukata. Kayan kallo na lahira, ka daina wahalar da kanka a kallon duniya, aikin banza. Wanda duka yalatu ne, wancan bayan ma ka kalla za ka yi amfani da shi. Wan nufus wal arwah da rayuka, wa mahallul khuludi, can ne wurin dawwama. Ba ciwo, ba ciwo. Dan nan wani dan uwana yana bani labarin wani dan uwana. Malam, ga kuɗi gurgudu, ga hanyar kuɗin. Ko menene akwai, amma a yanzu bai iya cin abinci sai an burka shi. Mangoro wannan ba zai sha ba, sai dai a yanke shi, a yanke shi, a burka shi. Sannan ya sha. Kila da kara ko da menene. Shinkafa aka ce idan aka yi masa ci shinkafa cokali biyu ko cokali uku, ya masa operation a kwashe ta. Kuma ga kuɗi, ga hanyar kuɗi. Wani lokacin ka san hanyar kuɗi ta fi kuɗi. Kawai wane me kake so? Ga kaza, ce ba da buƙata. To a bari a yi a tura ba kuɗin ɗin a cikin wuri kaza ke to. Amma ku bari kai ku tura ba da su. A'a. Shi ne wani zai ce masa, salamu alaikum Alhaji, ban ci abinci ba tun jiya, ina da bukatan kaza kaza kaza. Ya ce ba komai. Ya ɗauko bandar da ya ce gashi. Ya ce kan ga wani yanzu murna kamar ya shiga cikin ƙarƙashin ƙasa saboda murna wannan kuɗin. Ya ce to shi yanzu abincin kansa bai ci, bai iya taunawa ma sai an tauna masa shi. A tarkato kaza, a tarkato kaza, a haɗa a burka, in ba haka ba zai ci ba. Wannan shinkafar sai an burka shi, an dafa shi, ya zama menene, sannan da za a tattara a sa. Cikin ya riga ya zama wani abu. Ga kaya malam, in ka gasa ɗin da isa da motan da yake hawa. Shi kuma Allah. Wannan da wannan ba kwanda mai ya gaggar riga ba. Eh, ka samu inda suka zubar da kanzo, ka ɗan gyaggyara, ka ture, ka ture, ka ture, ka ci kayanka. Ka nemi ruwa ka sha. Amma shi da abin ko an buta, duk wanda aka ce maka nama sai an burka ba shi. Ka sa shi in an dafa a burke shi, in kifi ne a cire kashin, a cire wane ne, a haɗa da romon, a burke shi tukuna, a nika shi a wannan injin naku. Daga nan a tace kada kaya kaya ta yi masa matsala, sannan zai ɗan kurɓa, haka zai kurɓa shi. Kai, wa ma qaddarna Allah haqqa qadarihi. Wallahi in ka je, ni ban gan shi ba, amma yayin da ga ina har yanzu jiki na a sanye yake, nake ina tausayin ɗan talikin nan, ina tausayin kai da, amma ina ganin wannan mutum yana cikin bala'i.
Wa jawarul malki, da makotaka da sarki. Can za a kai mutum al'arshi, dab da al'arshi. Yanzu ba ga mutum ya yi kuɗi a nan ba, can sai ya tafi GRA ma na jin kala kala ce. Akwai GRA da ake ganin ko tsotsai zai auku bai auku a wannan GRA. In mutum ya kuɗi can ya komawa ya gina ya shiga can ciki ya zama ya ɗauki uwar shi ya ɗauki kakashi ya mai da su can. In ya ga dama ya dinga zo yana gaida yan uwa. Ana jajjefa musu abin da zai iya jefuwa. In ya ga dama ya zo a guje ya wuce. Ce ba na nan. Amma can in ka tafi can jiwarul malik al-ma'budi wa tamattu bi qurbihi, da more zama kusa da shi, zama kusa da Allah kansa wani jin daɗi ne. Iliyin wan nazaru ila wajhihi, kallon fiskarsa, wa sama'u khitabihi, zaka shay'un dhikruhu yatul. Nuzulan lahum, masauki ne aka yi musu. Wannan shine masauki, shine babban masauki. Fa subhanallah. Ai diyafatan wa qira bima kanu ya'malun. Fa a'maluhum, ayyukansu, allati tafaddala Allah biha alaihim, wanda Allah ya nunnunka musu akan su, aini hiya allati awsalatuhum, ita ta kai su litilkal manazilil galiyatil aliya allati la yumkinu tawassulu ilaiha, ba yadda za a yi a kai ga waɗannan gidaje bi badalil amwali. Dukiya ba ta sayan wancan. Dan hada da dukiya da rai. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. A ce bari ka tattara waɗannan kuɗi da Allah, aljanna ce ta lahira nawa nawa ne? Dala tiriliyon nawa zan bayar? Ce ina ta fi ƙarfin kuɗi. Tun da mai ai baka ba gani ba, in ka je da za mutum zai je zai sai aljanna bai da sharaɗin imani, ba za a ba shi ba. Sai an samu sharuɗan imani, sai an samu kalmar shahada da rukunanta a aikace da sharuɗanta da abun da take nema kafin ka fara aiki a karɓa. Sannan duk da haka ana bin ka da amalul qulub, in har zuciyarka ba a warwake take ba za ka shiga aljanna ba. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Don wasu suna ganin ce ai dukiya ita ce kayan samun aljanna. Ce kayi malam, imani shine kayan samun aljanna. Son Allah shine kayan samun aljanna, amma ba dukiya ba. Dukiya tana daga cikin abin da zai taimaka, sababun ne min al-asbab. In dukiyarka bata ƙara maka imani ba, kaga dukiyarka ta halaka ka. Wala bil junudi, ba ta samuwa da rundunoni da sojoji. Ka biya operation ya ce da Allah kai ina son aljanna, da Allah nawa zan baku ku kai ni aljannan nan? Bindigogin nan naku za su yi aiki. Yanzu suna so su yi ma wayo kaza ba je to kawo kai za a kai ka ko babbar. Su ɗan karɓe kuɗin ka, sai dai za su tunanin kila mahaukaci da kai. Runduna ba ta kai ka aljanna don kana da ce a kashe wane, a kulle min wane, a ɗaure wane, a wargaza kaza, a rusa masallacinsa, na hana shi yin kaza, na ce a yi kaza. Wannan bai baka aljanna. Ƙarshen da mai baka wuta. Wal khadamu, masu hidima. Mai wanke kaya daban, mai menene daban, mai guga daban, waye gaba, duk wannan bai kai ka. La yumkinu tawassulu ilaiha bi badalil amwali wala bil juludi wal qadami wala bil aulad. Yawma la yanfa'u malun wala banun bal wala bin nufusi, haka rayuka, wal arwah. Wala yutaqarrabu ilaiha, ba a kusanta zuwa gare ta da wani abu aslan siwal imani wal amal salih. Shikenan harkar al-iman wal amal salih. Kuɗin can in an yi amalu salihu da su, shikenan za su iya shiga ciki da sharaɗin a amalul qulub, abun da zukata, ayyukan zukata. Na ƙarshe, wa amma alladhina fasaku fa ma'awahumun nar, ay maqarruhum wa mahallu khuludihim annar, wurin da wa masu can ne na allati jama'at kulla azabin wa shaqa, ta tattaro duk wani azaba, duk wani rashin rabo. Wala yufattaru anhum al-iqab, kuma uquba ma ta sako sako daga gare su sa'a. Kullama aradu an yakhruju, duk lokacin da suke shirin fita, minha u'idu fiha, Fa kullama haddathathum iradatuhum, duk lokacin da niyyarsu ta shirya musu bil khuruji li bulugil azabi, ainihin saboda azaba ta kai azaba a wurin su, kai ba fa yadda za a yi sai dai fa mu gudu daga wurin nan. Wannan wuri ba zai zaunu ba, dole ne mu san yadda za a gudu, ko ma ya za a yi. Kullama balagin ruddu ilaiha, sai a dawo da su ciki. Fa zahaba anhum ruhu dhalika al-farah, ainihin wannan murna ta tafi daga gare su na shirin fitan nan. Washtadda alaihim al-karb, bakin ciki yayi musu tsanani. Wa qila lahum dhuqu azaban nari allazi kuntum bihi tukazzibun. Fa hadha azabun nar, wannan ne azaban wuta allazi yakunu fihi maqarruhum, wanda nan ne ainihin yakunu maqarruhum fihi, matabbacin su na cikin sa, wa ma'awahu. Wa amma al'azabu allazi qabla zalika, wanda take azaba take kafin wannan, wa muqaddamatun lahum, shimfiɗa ce, wa huwa azabul barzakh. Faqad dhukira bi qawlihi. Wannan sai a bashi sai gobe ku, saboda yau din ban fara ɗiban bashin da kuka ci ba. Tunda na ga Ramadanan za ta tafi na bin ku bashi da yawa, ba ku da niyyar biya na. Bari ɗan dinga fisga kaɗan kaɗan. Yau tambaya zai koya haƙuri sun kun biya bashi. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.